Ta faru ne a shekarar ta 18 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan an buɗe Baitul Maqdis da shekara 2 ga abin da ya fi shahara gurin malaman tarihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan an samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa sun rasu a cikin wannan annoba da wasunsu.
Alaihi salatu wassalam.
An ce adadin waɗanda suka mutu a cikin wannan annoba sun kai mutum 25,000 waɗanda suka mutu a wannan annoba ta Amwas ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma cikin wannan annoban ne Allah ya karɓi rayuwar Abu Ubaida Ibn Amir Ibn al-Jarrah, Allah ya yarda da su gaba ɗaya.
Mm. Amin.
Cikon na mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna, ko daga cikin waɗanda aka yi musu bishara da aljanna tun a duniya.
Mm.
Don haka wannan annoba ta Amwas ita kanta alama ce ta alkiyama, wanda kuma ta faru ta wuce, yana daga cikin alamomi ƙanana.
Na'am. Na'am.
Waɗannan alamomi da muka ambata, akwai hadisi da aka samu daga Auf ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi.
Mm. Amin.
Ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, u'udud sittan baina yadayi sa'a.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
Annabi ya ce ku kidaya abubuwa guda shida kafin tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Na farko mauti, annabi ya ce mutuwata. Mutuwar annabi alama ce ta alkiyama wadda ta faru ta wuce.
Mm. Na'am.
Thumma fathu baitul maqdis, sa'annan buɗe baitul maqdis alama ce ta alkiyama wanda ya faru ya wuce.
Na'am.
Thumma mutanun ya akhudhu fikum ka iqasil ganami, annabi ya ce sannan mutuwa mai tsanani ita ce mutanun.
Mm.
Annabi ya ce mutuwa mai tsananin gaske wadda za ta faru a cikin ku.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ka qi'asil ganami, kamar wani ciwo da yake kama dabbobi, ana kiran shi ciwon ƙi'as.
Na'am.
Ƙi'asil ganam wani ciwo ne wanda in ya kama dabba za ga hancinta na zubar da wani ruwa, to nan take za ta ko shurawa ba za ta yi ba, za ta mutu.
Subhanallah.
To irin wannan mutuwa da dabbobi suke in sun kamu da wannan ciwo, za ka ga su burcik sun mutu.
Subhanallah. Mm.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wannan mutuwa da za ta faru cikin sahabbansa, tsananin wannan mutuwa.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
To wannan an ce ita ce ɗa'unu Amwas da aka ambata, wanda sahabban Annabi wajen mutum 25,000 suka mutu, wanda ciki Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Alaihi salatu wassalam. Na'am. Allahu akbar.
Sannan har yanzu bari mu koma alamomin alkiyama matsakaita ƙanana, bari mu ba su haka.
An gama da ƙananan kenan? Na'am. To.
Waɗannan sun faru sun wuce.
Na'am. To mu je ga matsakaita.
Alamomin alkiyama ƙanana. Alamomin alkiyama matsakaita su ne waɗanda muke ciki yanzu, su ma sun bayyana, amma su ne yanzu muke ciki.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Daga nan kuma har zuwa lokacin da manyan za su fara bayyana.
Mm.
Daga cikin alamomin alkiyama ƙanana akwai raf'ul ilmi wa zuhurul jahal, ɗauke ilimi da bayyanar jahilci
Allahu akbar. Kamar ya ɗauke ilimi yake.
ta hanyar karɓar rayukan malamai. Kaga cewa malamai masana ilimi waɗanda aka san su da tsoron Allah, da ladabi, da bin Allah, da juriya, malami zai zauna ya rubuta littafi da hannunsa da tawada da alƙalami, yana rubuta littafi da ka, yana tsara ilimin, duk Allah ya kwashe su.
Na'am. Subhanallah.
To wannan mutuwar malamai ɗin, gashi ana nisa da makaranta, ana nisa da ilimi, sai dabara ake wa ilimi da tsince-tsince. Karatu tsantsa a tsaya a yi shi ba a yi, albarkar ilimin an kwashe. To in ka ga wannan na faruwa, malamai na mutuwa, jahilci na ƙara shiga, yadda malaman ke mutuwa ba a cike kujerunsu, ana ƙara nisa da makaranta, ana ƙara nisa da guraren ilimi. To wannan alama ce ta alkiyama.
Mm.
Yanzu in ka diba ana ta bizna ilimi cikin ƙasa.
Subhanallah.
Duk malamin da ya kwanta ya rasu, to kujerar da ya bari zai wahala a ciki ta.
Mm. Mm.
Zai wahala a ciki ta. Kalli manyan malamanmu da muka rasa su tun daga malamanmu na duniya, su Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, Sheikh Ibn Salih Al-Utsaimin, manya-manyan malamanmu na duniya da muka rasa su, wanda a shekara ɗaya Allah ya karɓe su. An gani Muhammad Nasiruddin Al-Albani, duka manyan malaman hadisi, irin waɗannan malamai da muka rasa, maida su zai yi wahala.
Allahu akbar.
To ka dawo ƙasar mu Najeriya, kalli irin malaman da suka rasu.
Mm.
Irin waɗannan manyan malamai namu, mutuwar su alama ce ta alkiyama. Jahilci zai watsu cikin mutane, kuma za a ɗauke ilimin.
Allahu akbar.
Shi yasa hadisin Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara masu yadda shi da mahaifinsa, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi yana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu.
Na'am. Amin. Amin. Alaihi salatu wassalam. Mm. Mm.
Ma'aiki ya ce Allah ba zai karɓa ilimi ba ya tuge shi tugewa daga cikin mutane. Allah ba zai fincike ilimi daga cikin mutane fincikewa ba. Sai dai Allah zai karɓi ilimi ne da karɓar rayukan malamai.
Mm.
Allah zai ta karɓar malamai, yana ta shi ta mutuwa, hatta idza lam yubqi aliman, har akai lokacin da babu wani malami da zai rage masani na gaske.
Su ta mutuwa.
Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙi kawuna shugabanni kenan jahilai.
Mm. Mm.
Fasu'ilu, sai su yi musu tambaya, fa afto bi ghairi ilmin, sai su rinƙa yi musu fatawa ba da ilimi ba, fadallu wa adallu.
Mm.
Annabi ya ce su ɓace kuma su ɓata.
Na'am.
To wannan yana nuna cewa ɗauke ilimi da bayyanar jahilci wannan alama ce daga cikin alamomin alkiyama.
Allahu akbar.
Kuma an yi maganar ilimi a nan, ana nufin ilimin shari'a.
Mm.
Sannan abu na biyu, shurbul khamr wal mukhaddirat, alama ce ta alkiyama matsakaiciya, shan kayayyakin maye, shan giya da shan kayayyakin maye yana daga cikin alamar alkiyama. Kuma wannan kayayyakin mayen su ma muna cikin su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, alladhi la yantiqu anil hawa.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Abinda Annabi ya faɗa, yanzu wannan kayayyakin maye muna cikin su, gashi nan sun watsu cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iri iri ga sunan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kayayyakin maye wasu ana sha da baki, wasu ana busawa, wasu ana turarawa, wani ma allura ta ake mai saboda ta kai baya iya buguwa, ko da ya sha ta baki, ko da ya yi turaren, ko da ya yi sirace, ba zai bugu ba.
Wallahi.
To allurar ta yake ja kawai a jijiya ya yi, shine za ta ɗan yi mai aiki a jikinsa.
Subhanallah.
Kaga wannan ba ƙaramar masifa ba ce.
Subhanallah.
Saboda haka nan kayayyakin maye sun bayyana, ba birni ba, ba ƙauye ba, ba maza ba, ba mata ba. Wannan al'amari ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanan baya masu lura da sha da harkar fatauci da fataucin ƙwayoyi, a abin nan ɗin da suka fitar a wata jiha daga cikin jihohi na arewacin Najeriya, sun ce a wata guda akwai wata jiha ana shan codeine, kwalbar codeine, abin da suka kiyasta ana shan miliyan 3.
Mm.
Kalbar codeine kawai a wata guda wadda aka shanye ana shan miliyan 3.
Subhanallah. Wacce aka shanye.
Kaga wannan ba karamar musifa ba ce.
Subhanallah.
Kuma wani bawan Allah da kanshi yake cewa wata rana ya je wani kemis zai sai magani. To sai wani yaro ya zo yana so mai kemis ɗin ya sai mai da ƙwaya. Mutumin dama ka san irin wannan suna sai da magani sai su fake suna sai da ƙwaya.
Mm.
Yana so ya sai mai da ƙwaya. To yaran su suke yi, shi baya jin yaran.
Allah. Eh.
Sai ya ji mai kemis ɗin yana ce mai wannan ba irin taku bace, ta yaran Hausawa ce wannan.
Inna lillahi.
Ba irin taku bace wannan, ta yaran. Yaga suna ta dragging da shi bai san me suke faɗa ba. Har ran yaron ya ɓaci sai ya fita. Shine bayan ya fito ya sami yaron ya ce me kuke yi ne? Ya ce na zo ne ina so in sai ƙwaya. Wai yana gaya min cewa wannan ƙwayar ba irin tamu bace, ba kayan mu ba ne, ba tamu bace, ta Hausawa ce.
Ta Hausawa ce. Inna lillahi.
To ai haka ne, in ka diba sai ka ga shaye-shayen nan, ka je ka ga yaran. Wannan ba karamar masifa bace da samari kai bala'in shaye-shayen nan fa ya kai yanzu har matan aure a cikin gidaje, har 'yan mata yanzu wanda aka san su da kunya masu ba da tarbiyya, an wayi gari wasu daga cikin sun zama 'yan ƙwaya, sun zama 'yan shaye-shaye, suna shan abubuwan da tsinuwar Allah za ta sauka a kansu wanda har abada ba za su taɓa albarka ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka nan waɗannan kayayyakin maye da muke gani suna faruwa a yanzu alama ce daga cikin alamomi na tashin alkiyama.
Mm.
Abu na uku, yaɗuwar zina. Yaɗuwar zina. Zina ta kai yanzu ta zama ruwan dare, har matan aure zina suke. Yanzu ga matan aure, akwai matan aure waɗanda suke cin amanar mazajensu.
Matan aure.
Suna zinace zinace.
Mm.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya san me suke. Kuma wannan zina yanzu ga karuwai nan an ba su lasisi sun kama ɗakuna. In ka je gidajen karuwai ne za ka gan su tsirara. Kai yaɗuwar zina ta kai yanzu da za ka bi manyan tituka da daddaren nan za ka ga mata ne ga sunan sun fito da mummunan shiga suna tsaitsaye.
Mm.
Da ka zo ka yi fakin za su rugo da gudu.
Subhanallah.
Ko nawa mutum yake so zai ɗauka. Bata san ka ba, baka san ta ba. Kawai sun fito aikin fasikanci. Sun fito zina.
Mm.
Kaga zina ta watsu, ta watsu cikin wannan al'umma. To yaɗuwar zina a cikin wannan al'umma alama ce ta alkiyama.
Allahu akbar.
Mata sun rasa kunya. Suna fita daga cikin gidajensu ga tufafi a jikinsu amma tsirara suke. A cikin jikinsu ba su sanya kayan da zai rufe musu al'aura rufewa cikakkiya ba.
Mm.
To ta yaya za a yi mata suna yawo tsirara, suna bayyana tsaraicinsu a ce zina ba za ta yatsu ba?
Mace ta sanya breziya, ta ɗaga nonuwanta, ta fitar da mafatin na jikinta, ta yi komi, ta fito titi tana jan masu raunin imani. Kaga dole ne in ba a yi hattara ba zina ta wasu. Shi yasa in matakar ana so a yi maganin wannan matsala, to wanne ma magani zaka iya, tunda alama ce ta alkiyama.
Mm.
Duk yadda zaka yi da mutane ba za ka iya tare su ba.
Subhanallah.
Sai dai kawai mu koma ga Allah, mu ta istighfari, muna ƙoƙarin kariyar kawunan mu da imanin mu har mu samu cikawa da imani.
Mm.
Al-Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a cikin Al-Mustadrak. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la taqumu sa'a hatta tujadu al-mar'atu tunkahu wasfa tariq la yunkiru dhalika ahad fa kana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqulu law nahaitaha an tariqin qalilin fadhalika fihi mithlu Abi Bakr wa Umar fikum.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Subhanallah.
Ma'aikin Allah yake cewa sa'ar alkiyama ba za ta tashi ba hatta tujadul mar'a, sai an sami ƙyamace tunkahu wasu da dare, ana zina da ita akan titi, a tsakiyar hanya ana zina da mace a fili akan gidan mutane. La yunkiru zalika ahad, kuma masifar babu wani wanda yake nuna kin shi akan wannan mugun aiki.
Kuma ana gani.
Ana gani ana zina. To mutum zai zo ya samu yarinya, mutum ya shiga mota ya kira ‘yar mutane, ya shiga mota sun ɗaga gilas, kuma motar nan baƙin gilashi ne, ba a ganin abin da yake ciki.
Mm.
Ya buɗe wutan motar, in ma da zafi kenan ko wani abu, sun ɗaga gilas daga shi sai ita a ciki. Me ake yi? Akwai matsala, akwai matsala. Shi yasa dole annabin rahama ya ce za ka ga mace ana zina da ita tsakiyar hanya, kuma ba la yunkiru zalika ahad. Sai annabi ya ce fa kana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqulu law nahaitaha an tariqin qalil.
Mm.
Abun koyin su, zababban su a wannan lokaci ba shine wanda zai gani ya ce bawan Allah law nahaitaha an tariqin qalilin, ai da ka dan gusa da ita daga hanya kaɗan, ku dan gusa daga hanyar nan.
Mm. Allah.
Sai annabi ya ce wanda yake ganin irin wannan barna ya ce a shiga lungu, fa zalika fihi mithlu Abi Bakr wa Umar fi.
Mm.
To irin wannan a cikin su kamar misalin Abubakar da Umar ne a cikin ku imanin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Imanin shi ya kai imani irin na Abubakar da Umar.
Ba fa hanawa ya ba, cewa ya koma lungu.
Wanda zai gani ba hana zai ce a shiga lungu saboda kyamar ba a tsaya a titi haka yayi muni. To kaga Malam Abdulrahman, wannan zinace zinace sai dai mu ta addu'a muna roƙon Allah. A cikin wata ruwaya ma'aikin Allah ya ce ya buƙa shirarun nasi ya taharajuna taharujal amir. Annabi ya ce a shararan mutane za su rage. Ka lura da kyau, duk wanda ya mutu yau ka duba bawan Allah malam, ka jinjina shi, sai ga ana tabarin fitsararru marasa kunya, maza da mata, waɗanda ba sa jin kunyar kowa, ba sa jin kunyar Allah. Taɗi ma in ana yi ka je ka ga taɗin rashin kunya. Mutum ya zo ƙofar gidanka ya kira ‘yarka, ko ya zo ya kira ƙanwarku, ko ya zo ya kira musulma a unguwarku, suna taɗi sun haɗi, suna kama junansu. Wani irin masifa ce, kuma mutane suna kallo ba mai iya magana. Allah ka tsare mana imaninmu.
Mm. Amin.
Shine abin da annabi ya faɗa, a shararan mutane za su rage, za ka ga suna rayuwa irin rayuwar jakuna. Ayyu jami'ur rijalun nisa bi hadratin nas.
Mm.
Za ka ga mazaje suna tarawa da mata a gaban mutane, ba jin kunyar Allah, ba jin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa dole ne wannan bala'i ya faru, saboda mutane sun bar Allah, an koma mata na shiga na tsaraici, ana shiga ta fitsara ba tare da kiyaye dokokin Allah ba.
Wannan ma alama ce ta tashin kiyama.
Alama ce ta alkiyama wadda muke ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi yasa alama ta huɗu, an ya ƙillar rijala wa yaksuran nisa. Alama ce za ka ga maza sun yi ƙaranci, mata sun yi yawa. Kaga mata sun cika duniya, maza ba su da yawa.
Mm.
Wannan alama ce ta alkiyama. Har annabi ya ce za a waye gari namiji guda za a ga shi ke ɗaukar nauyin mata 50, tsakanin 'ya'yan shi mata da matan shi da gwaggwannin shi da innoninsa. Shi kaɗai ne namiji, sun kai 50 mata suna ƙarƙashin shi. To in ka lura da wannan hadisi sai ka ga a yau maza saboda yaƙe-yaƙe, kashe-kashe, fitintunu na rayuwa, kuma yanzu da yawa ka je ka ga in a gida ne sai ka tarar mahaifi shi yake yawan fara mutuwa, sai a bar mahaifiya.
Mm.
Duk da yawa za ka ga mahaifi namiji ya rasu amma mahaifiya tana nan. Sannan ka je manya-manyan makarantunmu na mata ka gani a yau da za a taso su, ba su kaɗai ke zuwa makaranta ba, za a gan su da yawan gaske.
Ka je makarantun da ake saukar Alƙur'ani a yau, zaka tarar maza ba su wuce ka irga ba, amma mata ga sunan da yawa.
Mm.
Kai ka shiga gida-gida, ka je unguwa, ka yi census, kowanne gida ka duba tsakanin matan aure da ke gidan da yara 'yan mata da masu ɗagowa, ka lissafa da su da maza su suka fi yawa. To wannan zai nuna maka cewa wannan alama da Annabi ya faɗa ana cikinta. Ƙarancin maza da kuma yawan mata, mata za su yi yawa.
Subhanallah. Mm.
Hadisi na aka samu daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, wanda wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Anas yake na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna min ashratis sa'a an yurfa al-ilm wa yazhara al-jahl wa yakthura az-zina wa yakthura shurbu al-khamr wa yaqilla ar-rijal wa takthura an-nisa hatta yakuna li 50 imra'ati al-qayyim al-wahid.
Amin. Alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Ma'aiki ya ce lalle yana daga cikin alamomin alkiyama za a ɗauke ilimi. Ilimi a nan na wahayi, ilimi na musulunci, za a ɗauke ilimi, jahilci zai watsu, wa yaksura zina, zina za ta yawaita, wa yaksura shurbul khamr, shan giya zai yawaita, wa yaqillar rijal, maza za su yi karanci, wa yaksura nisa, mata za su yi yawa, hatta yakuna li 50 imra'atil Qayyim wahid.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Annabi ya ce har ta kai za a samu mata 50 su kasance mutum guda namiji yake tsayuwa da al'amuransu.
Mm.
Sannan abu na biyar, Mala Abdulrahman, cikin alamomi na alkiyama matsakaita wanda muna cikinsu, kasratul qatl, yawan kisan kai, yawan kashe-kashe, a kashe mutane ba su ji ba ba su gani ba, kashe mutum alama ce ta alkiyama matsakaiciya wanda muna ciki, yawan kashe mutane.
Mm. Mhm. Shi ma alama ce ta tashin alƙiyama. Mm.
Kuma haɗarin da za ka tambayi wanda ya kisa, ya ji ya buɗe wa ƙauye wuta, me waɗannan suka yi maka kashe su?
Mm.
Bai sani ba. Da za ka tada wanda aka kashe, me kuka yi me ya kashe ku? Ba sani ba. Haka nan kuro alama ce ta alkiyama, yawan kashe-kashe da zubar da jini. Yanzu kawai Allah ya san iyakan adadin waɗanda aka kashe da waɗanda ake ci gaba da kashewa, banda wanda za su zagwanye a daji, banda ga sunan, sai dai Allah kawai.
Subhanallah. Mm.
A faɗin Najeriya yanzu iya waɗanda aka kashe a wannan siyasar da ta dawo wannan ɗan lokacin, waɗanda aka kashe wallahi adadin su ya fi jariran da Annabi Musa ya Fir'auna ya yanka a zamanin Annabi Musa.
Subhanallah.
Da za ka lissafa nawa Fir'auna ya kashe kar a haifi Annabi Musa, jariran Banu Isra'ila yake kashewa, kuma sai maza, shi bai yanka mace, kuma yana yanka mazan ne don kar a haifi Annabi Musa.
Subhanallah. Mm. Mm. Na'am. Mm. Shi ne dalilin.
Shine dalili. To duk jaririn da aka haifa zai kashe shi.
Mm.
To jariran da Fir'auna ya yanka, wallahi tallahi waɗanda aka kashe a yanzu manya magidanta bayan Allah, wallahi sun fi yawan jariran da Fir'auna ya kashe. Wannan jini yana zuba, ka gaya mata inda za a samu zaman lafiya.
Subhanallah. Subhanallah.
Hadisi ne daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aiki ya ce na rantse da wanda numfashi na yake a hannunsa, wannan duniyar ba za ta ƙare ba, ta tashi ta tafi, hatta ya atiya alan nasu yawmun, har sai wani yini ya zo wa mutane, la yadri al-qatilu fi maqatal, wanda ke kisan kai bai san dan me yasa yake kisan ba.
Mm.
Bi inda zaka tambaye shi me yasa kake kashe mutane, bai sani ba.
Mm. Bai sani ba.
Haka nan kawai. Walal maqtuli fi maqutil, wanda aka kashe kuma da zaka tambaye shi me kai mai ya kashe ka, wallahi shi ma bai sani ba.
Mm.
Haka kawai an zubar da jininsa. Kai sai aka ce, aka tambayi ma'aikin Allah aka ce kaifa yakunu zalik?
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai na mamaki, yaya wannan zai kasance? Mutum yana kashe mutane babu dalili, wanda aka kashe bai san me aka kashe shi ba. Qala alhajj, sai annabi ya ce karewar duniya.
Allah akbar.
Karewar duniya, duniya ta zo ƙarshe.
Shi ya kawo haka.
Shi ya kawo. Suka wannan alama ce ta karewar duniya, alama ce ta alkiyama alwusta wadda muke a ciki, wanda gashi nan muna kallo zubar da jini nan da nan da can ya yawaita. Alama ta shida ta ƙarubuz zaman,
Mm.
sauri na lokaci, kusantar lokaci.
Mm.
Yanzu kamar jiya muka yi juma'a, yau gashi daren juma'a.
Subhanallah.
Yau daren juma'a, yau tsakaninmu da watan azumi, watan Ramadana, wata 2 da 'yan kwanaki in Allah ya ba mu tsawon rai.
Mm.
Kamar jiya aka gama azumi gashi har ya dawo.
Wato mutum ya riƙa ganin kwanaki a shekara ta koma kaman wata, wata ya koma kaman mako.
Suna gudu kamar wata. Kamar yadda manzo ya faɗa kenan Malam Abdulrahman, taqarubuz zaman.
Mm.
Wannan gudun na lokaci, lokaci na gudu, alama ce ta alkiyama.
Allahu akbar.
Yana daga cikin alamar alkiyama alwusta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisin da Anas ɗan Malik ya ruwaito, manzon Allah ya ce la taqumu sa'a hatta yataqaraba zaman fatakuna sanatu kashahr wa shahru kal jumu'a wal jumu'ati kal yawmi wal yawmi ka hatiraqis sa'afa.
Alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aikin Allah ya ce alkiyama ba za ta tashi ba hatta ya taqaraba zaman, har sai lokaci yayi kusa, lokaci ya riƙa gudu. Fatakunu sanatu kashahr, sai shekara ta koma kamar wata. Wa shahru kal jumu'a, wata ya koma kamar mako. Wal jumu'ati kal yawmi, mako ya koma kamar yini. Wal yawmi ka hatiraqis safa, shi kuma yini ya koma kamar ka kunna mabusasshiyar ciyawar dabino wuta, yadda nan da nan za ta babbake ta cinye, shi kuma haka zai koma.
Allahu akbar.
Kaga abin da ma'aiki ya faɗa haka muke ciki. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Shi yasa irin gudun lokaci da muke ciki yanzu ya isa ya tabbatar maka da cewa wannan alamar alkiyama ne.
Allahu
Sai alama ta bakwai cikin alamomi matsakaita, intifakul ahilla, kumburin wata. Yanzu za ka ga mutum sai ya ce wannan watan ba jiya ya tsaya ba.
Alhalin jiya ya tsaya.
Sai jiya ya tsaya. Wannan ka sani alama ce ta alkiyama, ka daina jayayya.
Sai ya masa kallon kamar tun shekaran jiya ya tsaya.
Tun shekaran jiya zai tsaya, zai iya kaiwa awa nawa a sama ka gan shi ƙato ya kumbura. Ya wuce a ce ranar ya tsaya kuma ranar ya tsaya.
Na'am.
Wannan alama ce ta alkiyama. Tunda annabin rahama ya gaya mana ko da wata ya fito ba ruwanka da jayayya.
Allahu akbar.
Ranar zai tsaya kuma za a gan shi da girman shi. Kamar ba ranar ya tsaya ba. Intifaqul ahilla. Wannan ita ma alama ce ta alkiyama.
Allahu akbar.
An samu hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yadda.
Amin.
Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min iqtirabis sa'ati intifaqul ahilla. Yana daga kusantowar alkiyama girman wata, kumburin wata.
Allahu akbar.
Wata sai ya tsaya a ranar ka ɗauka ya kwana biyu, kuma a ranar ya tsaya.
Allahu akbar.
To wannan abin mu ɗauka musulunci ya karantar da mu alama ce ta alkiyama. Wannan hadisin yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Alama ta takwas, an tufqidal amana. Gaba ɗaya ka ga babu mai amana. A masallaci a ci amana, a makabarta a ci amana, a makarantar islamiyya a ci amana.
Subhanallah.
Duk wanda ka ba amana kaman ganima, wallahi haka zai cinye ta. Kuma baya jin komi a jikin shi. Annabi ya ce idan alkiyama ta matso, wallahi sai an kai an rasa mutum mai amana, har sai an riƙa buga misali, ai ƴaƴan wani akwai wani mutum mai amana, amana ta tafi.
Allah.
To rashin amana, cin amana, shugabanni su ci amana, matan aure su ci amanar mazajensu, maza su ci amanar matansu, ƴaƴa su ci amanar iyayensu, iyaye su ci amanar ƴaƴansu, shugabanni su ci amanar talakawa, talakawa su ci amanar shuwa. In ka lura yau an tozarta amana, amanan nan an gama da ita. To wallahi wannan cin amanar da ka gani a yau alama ce ta alkiyama, kuma muna ciki, alama ce cikin alamomi matsakaita. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda.
Amin.
Abu Huraira ya ce bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi majlisi, ya ce a yayin da wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani majalisi, yuhaddithul qauma, yana karantar da mutane.
Alaihi salatu wassalam.
Ja'ahu a arabi, sai ga wani mutumin ƙauye ya zo wajen ma'aiki. Faqala mata sa'a, abin da ya tambayi Annabi kenan. Sai ya ce mai yaushe ne za a yi tashin kiyama? Kaga wannan tambayar tana da gautsi.
Na'am.
Yaushe ne za a yi tashin kiyama?
Ai da ƙauye yake.
Famada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuhaddithu, sai Annabi ya share shi, ya banza da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ci gaba yana karantar da sahabbansa. Faqala ba'dul qaumi sami'a ma qala fa kariha ma qala. Sai wasu sahabbai suka ce kai, ya ji me ya ce, amma wannan tambayar ba ta yi wa Annabi daɗi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai so wannan abin da ya faɗa ba, shi yasa ya share shi. Wa qala ba'duhum bal lam yasma. Waɗansu kuma suka ce a'a, bai ji ba, Annabi ba zai share shi ba, bai ji ba ne. Hatta idza qada hadithahu. Kaga sun rabu biyu, waɗansu sun ce ya ji bai so wannan tambayar ba, waɗansu suka ce bai ji ba, har sai da Annabi ya kare karantar da sahabbansa. Qala aina arahu sa'ilu an sa'a. Sai Annabi ya ce ina na ga wannan mutumin da yake tambaya game da tashin alkiyama. Qala ha ana ya Rasulullah. Sai ya ce gani nan ya ma'aikin Allah. Qala, sai ma'aiki ya ce idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Idan kaga ana tozarta amana, ana cin amana, babu amana, to.
To ka jira zuwa tashin alkiyama. Kaga babu amana, to ka jira zuwa tashin alkiyama. Babu amana, ka amincewa mutum ya ha'ince ka. Maha'inci ga ha'inci nan iri-iri. To wallahi wannan alama ce ta alkiyama, kowa ya duba kansa ya ga yaya yake.
Allahu akbar.
Hanyar cin amana a yau tana da yawa, ga tana. Akwai mutumin Malam Abdulrahman da muka ji amma watsa yawanci ya watsu, ya sai mota sai je ya nuna wa abokinsa. Duk wanda ka je ka nuna wa abin da ka samu karuwa, ai aminin ka ne.
Mm.
Ashe yana zuwa da ya nuna mai motar nan, sai hasada ta kama zuciyar shi. Sai ya ce sun shiga gida, sai ya ce kada yara su yi min sakara su zana min mota. Sai suka fito, sai ya ce to ai ga makwabci na baya nan ma ya bar min gidan shi, a sa motar a gareji. Ya buɗe gareji, abokin shi ya shigar da motar. Sai suka je gida suka zauna. Ya ce bari in ɗan samo maka wani abu kafin a gama abinci. Sai ya je ya siyo mai fura. Ashe furan nan sai ya sa maganin bera. Yana kawo bawan Allah nan ya ce bari in samu maka ruwa mai sanyi kafin ka gama sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana shan furan nan, ko da ya dawo yana shure-shure zai mutu. Ya je ya ɗauko wani ici ya rinka dukan kan abokin har ya kashe shi.
Inna lillahi. Bai ma bari ya maganin ya kashe shi ba.
Ya kashe to ai yana kada wani ya shigo. Ya je saka shi a wata rijiya a gidan tsohon rijiya, ya rufe rijiya.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Mota tana gareji.
Kawai saboda ya samu motar.
Saboda ya samu mota. Cin amana. Alkhiyana, ha'inci, hassada, cin amana. Ya rufe shi. Mota tana nan. An rasa ya za a yi, ya za a yi mota ya sayan da zai yi, domin sabuwar mota ce ko lamba babu. Sai ya kira mata yana tambayar ta takardun mota.
Mm.
Wane motar shi ya ji, sai ta je ta gaya jami'an tsaro. Ana zuwa aka kama shi. Da ya ji wahala sai je ya nuna ya ce ga abin da ya yi. Aka ɗauko mota ya kashe shi, ya rufa shi a rami ya rufe.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan halin da muke ciki a yau sai dai mu yi ta addu'a, Allah ka tsare mana imanin.
Amin.
Shi yasa sahabbai kan sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alayhi salatu wassalam.
Wannan mutumin shi balaraban ƙauyen da Annabi ya ce ina wanda yake tambaya game da tashin alkiyama, ya ce gani nan ya ma'aikin Allah.
Mm. Mm.
Sai manzo ya ce idza duyatil amanatu fantazir sa'a, in kaga an tozartar da amana to ka jira tashin alkiyama. Qala kaifa ida'atuha, balaraban ƙauyen ya ce ya tozarta ta yake.
Mm.
Qala idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a, idan kaga ana jingina al'amari zuwa ga wanda bai dace da shi ba to ka jira tashin alkiyama.
Mm.
Yanzu duk masu neman shugabancin nan wallahi wasu ba su cancanta ba, wallahi mafiya yawansu ba su cancanta ba.
Mm.
Da za ka bibiye su quality na shugabanci da shari'a ta sa duk ba su da shi,
Mm. Kuma gashi suna ta nema.
kuma suna ta nema, ana ta kashe kuɗi, ana lalata 'ya'yan mutane, ana lalata matan mutane. Za ku ansa tambaya a gaban Allah a ranar alkiyama. Wannan wahalar da jama'a take ciki ba shine gaban su ba.
Mm.
Wallahi tallahi in kaga ana ɗaukan al'amari ana bai mu wanda ba shi ya dace ba saboda yana da ubangida a sama, ko dan yana da gata, ko dan yana da wani, ba shi ya dace ba ana ba shi al'amarin, ku jira zuwa alkiyama. Cin amana ne wannan, tozarta amana ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Abu na tara, Malam Abdulrahman, a cikin alamomi matsakaita, yawaitar 'ya'yan zina.
Mm. To.
Idan 'ya'yan zina suka yawa a cikin ƙasa akwai bala'i.
Allahu akbar.
Wallahi akwai mutumin da aka kama a nan Rigasa irin kidnappers ɗin nan da suka riƙa dukan shi, da ya dawo ko riga bai iya sawa. Wallahi malam, abin da ya suke faɗa suna cewa ai ku ne kuke zina da iyayenmu ana haihuwan mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna dukan shi suna gaya mai wannan. To abin da zai baka mamaki Malam Abdulrahman, dole 'ya'yan yanzu na su wasu. Ka je sabuwar Fanteka nan ko guri zaka ga mace da ƙwarya ka ɗauka nono take siyarwa, sai ta matso kusa da kawai ta nemi maka tallan maganin ƙarfin maza.
Mm.
Ai mun shiga bala'i. Nan sabuwar Fanteka ka je, da za ka tsaya za ka ga mace wadda nono aka sani tana tallafa, wallahi za ka ganta da ƙwarya kamar nono ne a ciki, sai ta ajiye kusa da kai ta matso tana tallata maka maganin ƙarfi.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ta yaya ɓarna ba za ta watsu ba? Ta yaya masifa ƴaƴan to su kuma ƴaƴan zina in suka yawa cikin al'umma, kamar yadda Annabi ya faɗa, alama ce ta alkiyama, su watsu. To waɗannan yaran sai sun hana duniya zaman lafiya. Ta hanyar su Allah zai gana muku azaba. Ta hanyar waɗannan ƴaƴan zinan ba wani mai zaman lafiya.
Subhanallah.
To yau mu duba mu gani, duk mutumin da ya sanadiyar zuwan wani yaro duniya ta wundu ba ta ƙofa ba, ya yadda ba a shimfiɗar aure ba, ya kusanci wata mace ta samu ciki ta haifo yaro, ya shirya amsar da zai ba Allah a ranar alkiyama.
Subhanallah. Mm.
Duk wani ɗan adam a bayan ƙasa yana so ya zama mai nasaba, a haife shi a shimfiɗar aure, Ya zo duniya ta channel ɗin da ya kamata.
Mm.
A haife shi ya zo duniya ta ƙofa direct, ba a cuso shi duniya ta window ba.
Mm.
Idan ya girma bai san iyayen shi ba, akwai matsala.
Subhanallah.
Malam Abdulrahman, akwai yarinyar da na san ta haddace Alƙur'ani.
Mm.
Wallahi tsintar ta aka. Ba uwa ba uba.
Allahu akbar.
Waɗanda suka anshe ta suna da hali. Suka riƙe ta, suka sa ta maka tare da ƴaƴansu da suka haifa. Ta zama budurwa. Har a san da ta zama budurwa tana ɗauka wannan mai gidan shine babanta. Wannan matar da ta ga ta ita ce uwarta.
Allahu akbar.
Yadda ƴaƴan suke tutiya iyayensu ne, ita ma haka take, bata sani ba.
Allahu akbar.
Suka zo suka tambaye ni, yanzu wannan yarinya in sun gaya mata wannan baƙin tarihi hankalinta zai tashi. Gashi ta zama budurwa.
Mm.
Kuma suna jin tsoro kadaran da ba wani dare a cikin su ta zo ta shigo gado.
Mm. Saboda gado.
Hankalinta ya tashi. To suna so su gaya mata cewa fa ta sani su ba su suka haife ta ba.
Mm.
Ga tarihi yadda aka yi tsinto ta aka yi.
Inna lillahi.
An yadda ita irin ƴaƴan zina ɗin nan. Gashi Allah ya yi ma yarinyar albarka har ta zama budurwa ta haddace Qur'ani.
Allahu akbar.
Ba laifinta ba ne. Amma wannan tarihi da za a karanta mata yaya? Suna neman shawara ta yaya za su kullo ma yarinyar nan, don Allah in ba su shawara.
Babu daɗi.
Ita uwa matar yaya za su kullo mata? Wannan cin amana sai a lahira. Haka kurum.
Subhanallah.
To yawaitan ƴaƴan zina alama ce ta matsowar alkiyama, kuma waɗannan yaran sai sun hana kowa ya zauna lafiya.
Subhanallah.
Musamman in ba su samu tarbiyya ba. Kaga ita Allah ya taimaka ta faɗa hannu na gari, ta samu tarbiyya, ba laifinta ba ne.
Ta samu tarbiyya. Mm.
Amma yaro ɗan zina in bai samu tarbiyya ba ya tsaya a daji ya ja daga, to kowa zai ɗanɗana kuɗa shi. Gashi nan ko suna ɗanɗana mana bala'i.
Sosai kuwa.
Sun hana kowa ya zauna lafiya. Bakka tafiya in suka kama ka su yi ta duka mutum su ɗaure a daji. Ai ga nan muna ganin halin da ake, ba wani mai natsuwa. To don haka wannan masifa ce, muna roƙon Allah ya kare mu. An samu hadisi daga Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazalu ummati bi khairin ma lam yafshi fihim waladu zina.
Amin. Alaihi salatu wassalam. Amin. Mm.
Annabi ya ce al'umma ta ba za ta gushe ba cikin alheri matuƙar ƴaƴan zina ba su watsu cikin su. Wallahi suna nan cikin alheri matuƙar ba su bari ƴaƴan zina sun watsu a cikin su ba.
Allahu akbar.
Fa idza fasha fihim waladu zina, idan suka yarda ƴaƴan zina suka watsu cikin su, to fa yushiku an ya ummahumullahu azza wa jalla bi iqabi.
Mm. Mm.
Kirzi ya rage Allah ya game su gaba ɗaya da azaba, da na kirkin da wanda ba na kirkin ba. Yanzu waɗanda suke yawo ƴaƴan zinan mazinatan, ai ba su kaɗai bala'in ya shafa ba. Wanda kowa da kowa ne, tunda bala'in ya shafi kowa.
Kowa da kowa. Mm.
Wannan alama ce ta alkiyama, ga ta muna ciki. Al-Imam Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin Al-Awsat. Sannan Malam Abdurrahman, na 10, tabahin nasu fil masajid.
Mm.
Mutane su goma suna gasa wajen gina masallatai na alfahari.
Na'am. Shi ma alamar tashin alƙiyama ne.
Alamar tashin alkiyama ne a rushe masallaci. Masallaci kaga ya kai ba wani a rushe, a mai kyale-kyale, ana gasa. Su wani sun gina hawa ɗaya, mu sai mun gina hawa uku. Masallaci na kaza an yi mai tayar daga sama har ƙasa, mu ma sai mun ɓare mun yi mai tayar.
Mm.
Ga limamai na fama da yunwa da wahala.
Wallahi.
Ga bayin Allah na fama da wahala. Faɗaɗa masallaci wannan sunna ce.
Mm.
Domin in ka diba tarihin musulunci, annabin rahama da ya hijira zuwa birnin Madina, shi ya fara gina masallacin shi na Madina.
Mm. Mm.
Ya fara gina wannan masallaci na Madina a lokacin halifancin Umar ɗan Khattab, ya faɗaɗa masallacin.
Mm.
A lokacin halifancin Usmanu ɗan Affan shine aka buɗe duk wannan inda kaga harami na Madina, masallacin Annabi, duk unguwar sahabbai ce. Ai ga makabartar su nan Baqiya, ga gidan Abu Ayyuba, ga gidan Annabi, shine aka saka su ya zama wajen rauda.
Mm. Mm.
Dukkanin unguwar da kaga faɗin masallacin nan sahabbai suka rayu.
Allahu akbar.
Aka rushe gidajen, aka faɗaɗa masallacin ya zama ya kai nan. To ashe kaga in jama'a ta yi yawa, to a faɗaɗa masallaci wannan sunna ce ta Annabi Muhammad, amma a riƙa alfahari ana gasa.
Mm. Ba laifi ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ana gasa. Mm.
To wannan in kaga yana faruwa, to alama ce ta alkiyama, kamar yadda muke ciki a yanzu, ya danganta da niyyar masu yi. An samu hadisi daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda.
Na'am.
Anas ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la taqumu sa'a hatta yatabaha an-nasu fil masajid.
Amin. Mm.
Alkiyama ba za ta tsaya ba sai mutane sun koma suna gasa a wajen gina masallatai, suna gogoriyo wurin gina masallatai. To in kaga wannan alama ce ta alkiyama, ga limaman su za su mutu da yunwa, suna fama da riguna. Ga su Al'amal Abdurrahman, ka ga limami Rafkanwa ba iyaka. Yana fama da gurin zama, to ka je ka sa tayil da wani gwal a masallaci da wani AC.
Wallahi.
Wanda sanyi zai sha ga yana cikin wahala. Duk AC ba gumi zai riƙa yi ba.
Wallahi.
Ba abinci a gidan shi, yana fama da bala'i. Wallahi na san limaman da suke cikin irin wannan halin suna nan.
Inna lillahi.
Wallahi akwai limamin da na sani bumburutu yake.
Yana sai da mai.
Wallahi bumburutu, irin bumburutun man nan.
Baƙin mai.
Wallahi Malam Abdulrahman bumburutu yake. Kuma limami ne, kuma ya zo ya shiga bai musalla. Sai an mutu a kira shi a haɗa shi da gawa, an yi mutuwa a zo a ce ya zo ya mata sallah. Amma ba lura da waɗanda suke cikin wani hali. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara waɗannan abubuwa in dai za mu riƙa gina masallaci dan alfahari. Wallahi tallahi alama ce ta alkiyama kamar yadda manzo ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kana mu tsarkake niyoyin mu, duk abin da za mu yi mu nufaci Allah. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Malam Abdulrahman, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Qitali, suratul Muhammad, ya ce fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce me suke jira sai tashin alkiyama kawai, duk alamomin nan ga sunan.
Mm.
Me suke saurare inji Allah, me suke jira? Illa sa'a, face sa'ar alkiyama, tashin alkiyama, an ta'atiyahum bagata, ta zo musu kwatsam, dan alamomin ga munan cikin su. Faqad jaa ashratuha, ai alamomin ta sun bayyana inji Allah.
Mm.
Alamomin alkiyaman sun zo. Fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Allah ya ce ta ina zai kasance gare su idan har tunasarwar da aka yi musu ta zo musu basu ba da gaskiya ba, ga alamomi nan, alama kaza, alama kaza, alama kaza, sun kasa ganewa su yi imani su bi Allah. To ai kaga ana cikin hadari da bala'i Malam Abdulrahman.
Mm.
Waɗannan alamomi ana kawo su ne domin kowa ya shiga hankalinsa.
Mm.
Kowa da kwance jaka ka ɗaure ta. Kana cikin rafkana to ka farka. Wallahi mu tashi daga baccin da muke ciki. Wallahi Malam Abdulrahman alamomi ne burjik da Annabi ya faɗa ga munan a cikin su. To daga waɗannan alamomi Malam Abdulrahman ƙanana matsakaita, to sai manya-manyan alamomi.
Subhanallah. Za su samu shiga akramakallah.
Bari in karanta su, in mun samu dama sai mu sharhin su.
To.
Bari in faɗe su kawai guda 10 ne.
Na'am.
Ba sai na yi sharhin su ba da hadisan su, sai in faɗe su guda 10.
Na'am.
Waɗannan alamomi guda 10 idan kaga sun fara bayyana, na ɗaya ya zo, to kaman ka tsarka carbi ne.
Na'am.
Ai carbi in yana jikin lolo ka tsinka shi ya tsinke, me zai faru?
Sauran za su biyo.
Zu. To wallahi in suka fara bayyana ba ɗayan da zai dakata. To zuwa na 10 nan Allah zai tashi duniya.
Mm.
Wa'annan alamomi guda 10 daga su ne alkiyama za ta haɗe, manna suke da tashin kiyama.
Mm.
Yanzu muna cikin matsakaita suke faruwa.
Na'am. Na'am.
Amma manya-manyan alamomin nan ran da kaga na ɗaya, to na biyu na tafi, ba za su tsaya ba har sai an kai na 10. To na 10 yana shiga dama duniya za ta tashi.
Mm.
Su ne alamomi guda 10 manya-manya waɗanda ba za mu yi sharhin su ba, za mu faɗe su.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin wani hadisi wanda ga ma'anarsa.
Alaihi salatu wassalam.
Annabi ya ce la taqumu sa'a hatta taro qabla ashara ayati. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kun ga waɗansu alamomi guda 10.
Mm.
Waɗannan alamomi sai sun bayyana. Na farko almahadi.
Na'am.
Almahadi. Wannan mahadi ba wanda 'yan shi'a suke magana ba.
Mm.
Suna su na ƙarya ne, na sharri, domin abin da ya sa zai taso ya ci mutuncin bayan Allah in ka diba littafi masu mun aƙida ta rafida ta shi'a.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan mahadi lallai ya tabbata a hadisi ingantacce Bukhari da Muslim.
Mm.
Shine alama ta farko.
Na'am.
Sai alama ta biyu khurujul masihid dajjal.
Mm.
Fitowar dujal.
Na'am.
Dujal ɗin nan zai bayyana.
Mm.
Shine alama ta biyu.
Na'am.
Alama ta uku nuzuli Isa alaihi salamu minas sama.
Mm.
Alama ta uku Annabi Isa zai sauko daga sama.
Na'am.
Annabi ya faɗi daidai inda zai sauka da irin saukar da zai yi da lokacin da zai sauka, wanda in mun samu dama za mu zo mu yi fiɗa akan wannan gabar.
Za yi. Na'am.
Alama ta huɗu khuruji ya ajuju wa ma'ajuj.
Mm.
Fitowar ya ajuju wa ma'ajuj. Zulƙarnaini ya toshe su.
Mm.
Ya wata katanga ta rodi da narkakkiyar dalma.
Mm.
DBC da zai wa katangar da aka fara tona sai da ya kai inda ruwa yake. Ya dinga gino katangar da kan kura na duwatsu da wasu irin karafuna.
Mm.
Ya dinga sai da ya zo doron ƙasa. Sannan ya ce a kawo mai ziga-zigi da rodi. Aka dinga dama ayon benda ne. Ya dinga murɗa rodin nan sai da ya kai katangar.
Mm.
Shi ya toshe su, ya ajuju wa ma'ajuj. Ran da suka balle katangar nan suka shigo, su ma za su zo. Alama ce ta alkiyama na huɗu, manyan alamu.
Mm.
Alama ta biyar zuhuri dukhanin minas sama.
Bayyanar wani hayaki a sama. Za ka ga wani hayaki ya turnike kwana 40.
Zai yi kwana 40.
Mumini zai riƙa shakar shi yana fitar da shi ta dubura, zai zama kamar yana mura. Ka san ana cewa mura ciwon ɗan gata, ina ciwon ɗan gata komai ba daɗi.
Na'am.
Abinci ma ba za ka ji daɗin shi ba. To haka mumini zai zama kawai yana kamar mai mura. Shi ko kafiri maye za ka ga yana yi, tangaɗi za ka ga yana yi. To bayan kwana 40 sai Allah ya yaya hayaki. Alama ce ta alkiyama manya. Na shida, hadamul ka'abatul musharrafa. Wannan ɗakin na Ka'aba za a rusa shi. To rushe shi da za a yi, alama ta shida, a baje shi a bayan ƙasa, alama ce cikin alamomin alkiyama manya. Na bakwai, raf'ul qur'ani min al-masahif wa min as-sudur. Za a ɗauki alqur'ani daga cikin takaddu da kuma ƙirjin mahaddata. Ko da sauran wani mahaddaci, Allah zai share hadda a kirjinsa. Sannan in ka buɗe qur'ani ka duba kuma, fari fat za a gani, ba wani rubutu.
Allahu akbar.
Allah zai ɗauki qur'ani shi.
Allahu akbar.
Wannan ɗauki alqur'ani ɗin alama ce ta bakwai. Alama ta takwas, dulu'u shamsi min magharibiha, hudowar rana daga mafaɗarta. Yanzu mu rana ina take faɗawa? Ba yamma ba? To duk ran da aka ga rana ta bullo ta yamma maimakon mu ganta ta gabas, to Allah bai, ko mutum ya musulunta ba zai mai amfani ba, ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Alama ce ta alkiyama.
Subhanallah.
Sannan alama ta tara, dabbatul ard tukallimun nas. Akwai wata dabba ba haihuwar ta za a yi ba, daga cikin ƙasa za ta fito. Haka Allah ya faɗa. Za ta rinƙa yi wa mutane magana, suna fahimtar magana ta, tana bi gari gari, mahaɗa mahaɗa ta mutane, tana magana da su.
Allahu akbar.
Shine alama ta tara. Alama ta 10, wata iska ba ta bala'i ba, iska mai sanyi za ta ɗauke duk wani ran muni. Sai a bar ashararan mutane malam, ashararai, to a kansu Allah zai tashi alkiyama.
Allahu akbar.
To waɗannan alamomi guda 10 su ne za a busa maka ko ashararan, a kansu Allah zai tashi alkiyama.
Su ne za a busa ma ƙaho.
Waɗannan alamomi guda 10, Malam Abdulrahman, da ma'aiki ya faɗa, za mu bar su. In Allah ya ba mu dama, mun dai ayyana su sun zama kamar a tsaitsaye, amma za mu ɗauki kowanne in Allah ya ba mu dama muka sake samu domin mu zo mu yi musu fiɗa, wanda su ne alamomi manya-manya.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tare da malamin namu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna, wanda ya mana karatu akan alamomin tashin alkiyama. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi ya kuma ba mu ikon cikawa da imani. A tambaya ɗaya biyu za mu ɗauka insha Allah ta'ala a gurguje akan wannan maudu'i. Za kuma iya kiran mu a lambobin da muka saba badawa, wato 09065143699 da kuma 08145687335, sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su ma za su iya bugowa ko da mutum ɗaya mu ɗauka a yi tambayoyi a gurguje, malam ya ba da amsa. Sannan ɗan uwa Malam Muktar har kullum yana tare da mu a tafarkin magabata shafin Facebook. Sannan kuma akwai Muktar ko kuma Muktar Ishaq Abdulmumini. Sannan sunan YouTube ɗin shine Tafarkin Magabata TV. Idan kuma akwai mai buƙatar wannan karatu, to yana iya yin sallama ta WhatsApp a 08063230578. Sannan kuma za a iya turawa shi ma a Telegram DITV Dausayin Musulunci kamar yadda muka saba. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Muna magana da Abdulshafi'u daga garin Potiskum, jihar Yobe.
Abdulshafi'u, a gurguje mece ce tambayar ka?
Ba tambaya ba ne, muna fatan alkhairi ne da shi malam da ya fahimtar da mu. Na fatan wannan kira da ya yi, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Kuma malam Allah ya tsara wa ilimin albarka.
Amin, amin. Amin, Abdulshafi'u.
Da shi gida lafiya.
To amin, muna godiya Abdulshafi'u. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Abdulrahman, barkanku da gobe.
Barka dai, wa ke magana?
A gurguje sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke na bera da kasa. Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, Injiniya Hassan.
Allah ya da ba lokaci da na so malam dan mana karin bayani ga shi wannan
Na'am.
Ce ba shi bane.
Na'am.
To na so da ƙarin bayani akan shi, domin gaskiya wannan Mahadi muna yawan jin shi, muna kiran shi gaskiya sosai sosai.
Eh, to amin Injiniya Hassan, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Sale daga garin Guru, baban Asiya.
To muna jin ka baban Asiya, Malam Sale.
To gaskiya dai wannan shiri da aka yi yau ya ja ra'ayina, kuma na ji daɗi matuƙa gaya da na samu na saurari wannan shiri.
To muna godiya Malam Sale.
Ina yau malam fatan alkhairi duniya da lahira, sai dai da Allah a taimaka min da lambar malamin nan da kuma lambar ku ta WhatsApp.
To insha Allah mun faɗi lambar WhatsApp.
Da aka tattauna, kuma ina da buƙatar in ƙara samun wani ƙarin bayani akan.
Lambar WhatsApp mun faɗa 08063230578.
To ai ina waya da kai, ba ni da waya kuma a hannuna, ba zan gane ba.
Kai mun sallama
Bayan mun kake a gaya min.
Kai mun sallama ta WhatsApp a wannan layin da ka kira. Ka ce kai ne baban abin nan daga Yobe.
Tashar nan tafi Liberty, domin shirye-shiryen da take nan take kawo mana gaskiya ya fi na Liberty amfanarwa. Allah ya haɓaka mana wannan tasha mai albarka.
To mun gode malam.
Ya sanya wa ma'aikatan da albarka, malaman da ake kawowa kuma Allah ya ƙara cire musu san zuciya ya ba su ikon yi dan Allah.
To mun gode ƙwarai, mun gode. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Barka da yawa, ke magana? Abubakar da Kurmin Mashi. Amin Abubakar, muna godiya. To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Na magana da Ado Bilatan.
To Ado, tambayar ka a gurguje.
Godiya muke yi, Allah ya saka da alheri.
To amin Malam Ado.
Adalla.
To mun gode ƙwarai, sai da safe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ina wuni Malam, Aisha ce daga Kurmin Mashi. Ina wuni?
Lafiya lau, mece ce tambayar ki Aisha?
Ina malam fatan alkhairi, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara tsare.
Amin.
Allah shi albarka.
Amin Aisha, mun gode.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ibrahim ne daga kusa.
To Ibrahim, tambayar ka.
Eh, akwai lokacin da Malam ya taɓa zuwa.
Na'am.
To ya yi bayani akan in aka zo za a ci gaba da bayani akan haƙƙin 'ya'ya akan iyaye da kuma haƙƙin iyaye akan 'ya'ya.
Ba mu manta da wannan Malam Ibrahim, muna sane da shi.
To masha Allah, shi ne dama nake tunanin, to kuma kar kuma a dawo wani mako kuma a manta da kuma wannan alamomin tashin kiyama guda goma da shi ma da ya ambata.
Za mu sami yadda za mu haɗa su insha Allah Malam Ibrahim.
To masha Allah.
To mun gode ƙwarai, to mun gode ƙwarai, to Allah ya sa Malam Ibrahim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bari mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wa ke magana? Na'am.
Suna Asa ɗan Shek daga Bidda.
To muna jin ka daga Bidda Abba.
Alhamdulillah, Allah ya kara malam ɗaukaka.
Amin amin.
Allah ya malam, Allah ya kai shi gida lafiya.
Amin amin.
Allah, ina so lambar malam ta WhatsApp.
To insha Allah.
Lamba na kenan.
To malam zai faɗi numbers insha Allah don ka ɗauka. Kar maka lau Abba daga Bidda yana son number. Kar maka lau.
080.
To ga malam yana baka number.
080.
0 0 0.
23.
0 8 0.
23.
23.
85.
85.
76.
7.
38.
3 8.
Eh, to mun gode ƙwarai, to mun gode.
0 8 0.
23.
23.
85.
Yes, 85.
76 38.
76.
38.
Allah saka malam da alheri.
To amin amin. Yawanci duk gaisuwa ne aka yi, don haka ba wai tambaya da aka yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Zainab ne daga Dirkaniya.
Zainab, tambayar ki. Akwai tambaya, Zainab?
Eh malam, akwai tambaya kuwa.
To mece ce tambayar a gurguje?
Ala ashirin na.
Na'am?
Aka ce wala ta qumu sa'a kamar da malam ya faɗa illa ala ashrarin nas ko?
Na'am.
To malam, ashrar ɗin nan min bainal ربما يكون بين المسلم والكافرون عاول أنا أجيب الجواب من الشيخ وشكرا كثيرا وجزاكم الله خير.
To mun gode ƙwarai. Akai makala ka yi tambayar Balarabiya Zainab.
Eh, tana tambaya wayannan ashararai da ake magana ya haɗa da kafirai da musulmi ne ko tsantsan musulmai ne?
Na'am.
A tsantsan musulmai ma'aiki yake magana.
Na'am.
Su dama kafirai ai ba wani hukunci a kansu, ashararai ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka iya samun kafiri mai kamun kai wanda duk wasu ayyuka na masha a baya yi yana barna.
Na'am.
Wannan ana zata mai da zai musulunta da ya zama nurun ala nur. Amma su za ga mafiya yawa barna da ma kanta suke.
Na'am.
Wannan alamomi da ake magana, kiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane musulmai ne. In mun zo sharhi duk za mu bi wannan tambayar da Malam Hassan ya yi makera, tana da muhimmanci akan mahadi da 'yan Shi'a suke propaganda.
To alhamdulillah. Na mahadi. Yana da kyau.
Wannan maudu'i ne wanda zai iya ɗaukan maudu'i mai zaman kansa saboda a warware wannan kullun, kowa ya gane inda aka dosa.
Insha Da tambayar da Ibrahim ya yi cewa akwai kwantan karatu na ce ba mu manta ba, insha Allah za mu ƙarasa.
Insha Ar-Rahman Saboda haka nan akan ashararan nan da ake magana musulmi ne, za a kai lokacin da mutane ba su san kalmar shahada ba, an bar addini, ai shine za a rusa Ka'aba, za a ɗauki Alƙur'ani. In ashararancin ya kai ba alamomin na shiga barna ta kai, sai Allah ya ɗauke Ƙur'anin sa a rushe ɗakin Ka'aba. Wayanda suke rage masu imanin suna cikin damuwa, sai a turi iska ta ɗauke rayukansu, sai kuma Allah ya tashi alkiyama gaba ɗaya kan ashararai.
Da asharari da su za a cika.
Za a cika da kafiran duka.
To Allah ta'ala ya kare mu baki ɗaya. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malam. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama, sannan muna godiya ga malam da ya mana wannan karatu mai ratsa jiki, mai taɓa zuciya. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara halayenmu kafin mu koma gare shi. Allah ta'ala ko muna ƙara roƙonka sa mu gama da duniya lafiya. A madadin shi malam da kuma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sai kuma yan uwa da suka tallafa mu na kowane ɓangare, talabijin da rediyo da injiniyoyi da su Malam Muktar da kowa da kowa, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadin su ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Abdurrahman, Allah ya kare mu rayuwa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Kyawawan ayyuka.
Amin, mun gode malam.